An samu bayanai cewa wasu daga cikin gwamnonin PDP a arewacin Najeriya na tsaka mai wuya a jam'iyyar adawa. Majiyoyi sun nuna cewa PDP na fuskantar rikici yayin da gwamnoni ke shirin komawa APC, abin da wasu ke ganin barazana ne. APC ta tabbatar da cewa gwamnoni huɗu a Najeriya na cikin tattaunawar komawa jam'iyyar kafin ƙarshen shekarar bana. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yawar a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Matsaloli na ƙara ƙaruwa a siyasar Najeriya yayin da ake ganin ƙasar na iya gangarawa zuwa tsarin jam'iyya ɗaya. Majiyoyi sun ce jam'iyyar PDP ta fara rasa gwamnoni da mambobi masu ƙarfi zuwa APC mai mulki. Jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnoni uku daga yankin Arewa na jam'iyyar PDP na shirin sauya sheƙa zuwa APC kafin zaɓen 2027, abin da ya jefa jam'iyyar cikin ruɗani da raunin tsari. Halin da jam'iyyar PDP ta shiga a yanzu. Jam'iyyar PDP, wadda ta yi mulki tsawon shekaru 16 bayan komawar Najeriya ga dimokuraɗiyya a shekarar 1999, yanzu tana mulkin jihohi takwas kacal daga cikin 36. Jihohin sun haɗa da Bauchi, Oyo, Adamawa, Filato, Osun, Taraba, Zamfara da kuma jihar Rivers. Wannan shi ne mafi rauni da jam'iyyar ta taɓa shiga a tarihinta. Rahotanni sun ce bayan sauya sheƙar wasu gwamnoni kamar Sheriff Oborevwori na Delta, Umo Eno na Akwa Ibom da Peter Mbah na jihar Enugu, yanzu hankula sun koma kan jihohin Filato, Taraba, Zamfara da kuma Adamawa. Hasashe daga Taraba, Adamawa da kuma Filato. A Taraba, wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa Gwamna Agbu Kefas na iya barin PDP nan ba da daɗewa ba, abin da zai kawo ƙarshen mulkin PDP da ya daɗe na shekaru 26 a jihar. Ba jita-jita ba ce, tattaunawa ta kai mataki mai zurfi, cewar wani hadimin gwamna. A Adamawa kuwa, ana zargin Gwamna Ahmadu Fintiri yana cikin tattaunawa da APC, ko da yake hadimansa sun musanta, suna cewa yana da niyyar ci gaba da kasancewa cikin PDP. Sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa gwamnoni da dama na amfani da tattaunawar a matsayin hanyar neman kusanci da gwamnatin tarayya, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Martanin gwamna kan matsin lamba daga APC. A Filato kuwa, Gwamna Caleb Mutfwang ya tabbatar da cewa akwai matsin lamba daga APC da wasu manyan jigajigai a fadar shugaban ƙasa don ya sauya sheƙa. Amma Caleb Mutfwang ya bayyana cewa ba zai bar PDP ba sai dai idan Allah da jama'an da suka zaɓe shi sun umarci ya yi hakan. Sai dai wani rukuni na APC a yankin Arewa ta Tsakiya ya nuna goyon bayansu ga shigar Mutfwang jam'iyyar, suna zargin wasu shugabanni da suka yi watsi da shi don son kai. APC ta ce ta buɗe ƙofofinta ga duk wani ɗan siyasa mai nagarta da ke son haɗa kai da gwamnatin Tinubu, tare da bayyana cewa waɗannan sauye-sauye za su ƙara ƙarfafa jam'iyyar.